Tofa turkashi. Asiri dai ya tonu, wata mujalla ta jiran jarida ta wallafa wani haɗin kai da kuma haɗin baki da gwamnatin Benin ta samu tsakaninta da gwamnatin China domin a ha'inci jamhuriyar Nijar. Kan batun kama jami'an WAPCO dai, a yanzu haka dai labarin da muke ɗauke da shi, asirin China da ƙasar Benin ya tunu. Ashe haɗa kai suka yi don su yi kashe mu raba da kan man fetur ɗin jamhuriyar Nijar. Wannan ta jawo gwamnatin Benin ta kama jami'an gwamnatin Nijar, wanda gwamnatin jamhuriyar Nijar ɗin ta sa su su sa ido akan shige da ficen man fetur ɗin jamhuriyar Nijar. Akan lamarin dai muna ɗauke da wani rahoto da zafi-zafinsa da ɗumi-ɗuminsa a yanzu haka, kamar yadda za ku ji yadda wani gidan jarida ya wallafa wannan labari. Mai sauraro, gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu haka. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gam da katar, Allah ya ci gaba da tona makiya da kuma azzaluman jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, sai dai kafin nan muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwana Nigerian, barkanmu da warhaka, barkanmu, ina mana fata alkhairi. An samu bisa ga journal da ake ce ma L'Enquêteur. L'Enquêteur ta ce ƙasashen ita ma sun yi wani abu na su da ƙasar Benin wanda suke nasirance, to asiri ya tunu. Wanda shine muke cewa malumman muku ci gaba da addu'a, duk wani munafiki Allah zai tuna asiri ne. Wato ƙasar China sun yi game kai da ƙasar Benin na cewa za a iya sharja, a yi sharjan man Nijar, ɗanyen mai na Nijar zai tafi ƙasar China. Duk jirgin da zai tafi ƙasar Benin, Talon yana da 11,000 baril, yana da 11,000 baril. To kun shi maharin da wannan journal ta ce maharin kame mutanenmu da aka yi mutum biyar, saboda ba kai sai dawa mutum abu a ce babu kanan tare da shi. Kun ga aka ce, an ka ce les Chinois devraient faire le chargement sans la présence de la partie nigérienne. Kenan Chinois suna son zan sharja baton su zan satan man mu, kuma Talon zai satan man mu bisa ga ba tare da 'yan Nijar ba, wanda za su zuwa expert namu na Nijar, wanda za su zuwa suna dibin mai da ya hita, abin da an ka sharja. Kaga aka ce Patrice Talon devrait recevoir 11 000 barils de brut. Yana Patrice Talon zai samun duk jirgi guda ya tahi yana samun baril 11,000 na ɗanyen mai. Chaque navire chargé, duk navire guda an kai chargé, duk jirgi aka chargé, Patrice Talon zai keɓe mai 11,000 na baril régulier à chaque chargement. Talon était en train de construire sa propre raffinerie. Kun ga an ka ce Talon ma yana gina tashi raffinerie, matatan mai tashi. Ai vraiment. Gaskiya abi ya bani mamaki sosai. Wannan journal ita ce L'Enquêteur, ya ce ta rubuto wannan labaru duka, kuna iya shiga ku samu labari bisa gare ta. Allah ya sa mu dace, amin summa amin. Ashe abin satan mu ne Shinuwa tare da Talon suka son su sace man Nijar, domin an mai da mu Nigerian ba mu san komi ba. Ga abubuwan da aka yi rejejeniya da su, amma Talon zai samu duk jirgi guda zai samu baril 11,000 na ɗanyen mai. Kina in kuka diba, idan an kai jirgi 10, Talon yana da wajen 110,000 baril, yana da baril 11,000, 110,000 na ɗanyen mai wanda zai samu. Tuni an ce yana ta gina tashi raffinerie, matatan mai tashi ta kai ne, man da zai keɓe yana kai wannan wuri. Kina kun ga Nijar an maida mu kawai kamar mu da abinmu, amma mu ba mu san komi ba.
Kun ga maharin da wannan journal ta ce aka kama mutanenmu da suka tai dibin abubuwan da zai hita, abubuwan da zai shiga. Ashe ba ga banza ba, shin ita ce minahika, babban minahika, kuma shin ita ce adda hannu wajen kame mutanenmu domin a samu ana sace mana ɗanyen manmu. Waɗansu suna magunguna kama a ɗauki mummunan mataki, Benin yin mi, Benin za a yi ma kaza, Benin kaza kaza. To wannan duka sai in ga sai dai courte mentalité, kamar gajeren tunani ne wannan. Ku sani da cewa abin da Benin take nan ga muna yanzu, shugabannin Benin suke ma Nijar, shine shugabanninmu na wancan lokaci suke ma Mali da Burkina, suke zagin Mali da Burkina. Idan Tura suka kafa musu kamera gabansu, sai su ta zagin Mali, su ta zagin Burkina. Yau kun ga gashi nan zaman da yake mu 'yan Nijar dama ba mu bi abubuwan da shugabanninmu na wancan lokaci suke yi ba. Sannan 'yan Mali da 'yan Burkina sun san da cewa ba 'yan Nijar ne suke bayar wannan abubuwa da ake musu ba, a shugabanninmu ne na wancan lokaci suke yi musu wannan. To kaga yanzu alhamdulillahi Mali da Burkina sun game cikin AES. Da ayi abin kuma ya kaga wannan lokaci kaga da abin baiwa. To su wanda sun kai ta wannan abu yau ina suke? To hakan gana rayuwa take. Benin kinan da kuka gani tana iya zama masoyanmu, babban masoyanmu wata rana, saboda Talon ta kaiwa a samu wani shugaban ƙasa wanda yake yana kare haƙƙin ƙasar Benin, saboda shi mun sani Talon France ce yake ma aiki da Turawa. Tunda ko yau na ga wani information wanda ca American ma an zo su yi taro sun kawo wani abubuwa da sauransu can ƙasar Benin. To wannan a bi hayya ta sulhu wanda za a kwato wancan mutane, saboda na gani bisa journal sun rubuta wai an samu cinq espions nigériens, espion de Tchiani, dans les cinq espions y a des terroristes. Suka ce wai cikin espion, wai 'yan leƙon asiri na Tchiani, cikinsu akwai terrorist, akwai 'yan ta'adda biyu ciki. To kun ga wannan duka shirin ne wanda Turawa suke nan ga muna. Shirin ne wanda Turawa suke nan ga ƙasar Nijar, saboda ƙasar Nijar ta ci gaba, tana cikin top 5 pays producteur na pétrole, tana cikin ƙasa biyar waɗanda suke da petrol cikin Afirka. To kaga heureusement pour nous, mun gode ƙwarai, mun gode ma Allah. To sannan saƙon malumma na Association Islamic namu na Nijar sun ce ran Juma'a za a yi alkunut akan duk wanda a bayan abubuwan da Benin take muna, da kuma duk wani azzalumi na cikin Nijar da na wajen Nijar, za a yi alkunutu a kansu. To Allah ya sa a yi lafiya, kuma Allah ya ba ƙasarmu lafiya, Allah ya kare ƙasarmu Nijar, Allah ya haɗa kawunan mu 'yan Nijar baki ɗaya. Ina muna fata alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To wannan kenan, Allah shi kyauta, Allah kuma ya samu dace. Mai sauraro, rahotanni da ɗumi su ka saurara kan wani tonan asiri da wata gidan jarida ya bankaɗo akan batun da ya shafi haɗin kai da kuma haɗin gwiwa da gwamnatin Benin ta samu tsakaninta da gwamnatin China domin yin kashe mu raba akan shige da ficen man fetur ɗin jamhuriyar Nijar. Wannan har ta jawo gwamnatin Benin ɗin ta kama jami'an WAPCO na gwamnatin jamhuriyar Nijar. Wanda mai sauraro, jami'an WAPCO dai wakilai ne na gwamnatin jamhuriyar Nijar wanda za su sa ido wajen shige da ficen man fetur ɗin jamhuriyar Nijar domin su kula su tsam wajen ganin inda ya shiga da kuma inda zai fita. To a cikin wannan mako dai da ya gabata, gwamnatin Benin ɗin ta sa aka kama su har su biyar jami'an WAPCOn, wanda ake ta kai komo. Wasu na ganin ai amfani da ƙarfin soji wajen kamo su, wasu kuma na ganin aka yi amfani da ƙarfin soji an samu matsala, domin ƙasar Faransa da Amerika jira take a yi rikici domin ta shigo ta yi abin da take so ta amfana da kuma amfanin jamhuriyar Nijar. To ala ayyi halin dai, rahoton da muke ɗauke da shi kamar yadda kuka je a yanzu haka ta bakin wani ɗan ƙasa da kuma jaridar da ya fito da ita akan wannan lamari, sai dai mi fatan Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da tona asirin makiya jamhuriyar Nijar da kuma azzalumai masu munafurci da kuma duk wanda baya son ci gaban jamhuriyar Nijar a koda yaushe yake a duk inda yake. Mai sauraro, da wannan zamu so mu ji comment ɗinka, tsokacinka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani Haka zalika muna sake roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode. Da wannan zamu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV. Sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.